Hangen Dala ba shiga birni ba.
Biyo bayan buƙatar jam'iyyar ADC na sauke shugaban hukumar zaɓe Joshua Amupitan, hukumar ta INEC ta ce ba shi da alaƙa da kowace irin jam'iyyar siyasa. A yayin da ake ci gaba da takaddama kan wanda zai zamto mataimakin gwamna, tuni dattawa masu farin gashi ke cewa suna da nasa hangen game da wanda ya dace da waccar kujera. Ahalin siyasar Sanata Barau Jibrin sun nesanta kansu dangane da wani taron dakarun jam'iyyar APC da za a gudanar a wannan Asabar.
Na kira ga kowa, kada wanda ya kira wani taro wani ya je har sai mun ba da umarni na gaba.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Biyo bayan zargin da jam'iyyar ADC ta yi wa shugaban hukumar zaɓe Joshua Amupitan dangane da batun ɓangaranci, har ma da buƙatar jam'iyyar na cewa wajibi ne Amupitan ya yi murabus. Yanzu haka dai hukumar zaɓe INEC ta ce wancan zargi ba shi da tushe balle makama. Cikin sanarwar da sakataren yaɗa labaran hukumar Adebayo Oketola ya fitar, ya ce a matsayin INEC na hukuma mai zaman kanta, ba ta da alaƙa da wata jam'iyyar siyasa ko ma dai nuna ɓangaranci yayin gudanar da ayyukanta. A cewar sa, hukumar na gudanar da ayyukanta ne ƙarƙashin tsarin doka, kuma Joshua Amupitan baya mu'amala da kowace irin jam'iyyar siyasa. A don haka wancan zargi babu komai a cikin face labarin ƙanzon kurege. Idan za a tuna dai, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta cire tsarin shugabancin jam'iyyar ADC ne daga shafinta dogaro da wani hukuncin kotu. Sai dai kuma duk da wancan batu, jam'iyyar ta ADC na ci gaba da samun tagomashin magoya baya, inda ko a wannan rana an jiyo shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya ɗan ƙasa na gari, wato Dr. Askiya Muhammad Kabara, na cewa ɗaki baya tashi ragaya ta zauna, wato dai yayi biyayya ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar ADC.
Ɗaki ba zai tashi ba ragaya ta zauna. Duk inda mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake, a nan muke. Domin shi muke ganin shi ne jirgin fito na ceto al'umman Najeriya baki ɗaya daga cikin wannan hali na kakanikaye da suka shiga. Don haka na tsunduma tsundum cikin wannan jam'iyyar ADC, nima na rijista domin dafa wa faɗi tashi da gwagwarmaya na ci gaban ƙasa ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kusan al'umman Najeriya tuni sun ɗauki saiti. Daga sanda aka ji azamar jagora zai shiga wannan jam'iyya ta ADC, rahoto ya tabbatar cewa mutanen da suka riƙa yin rijista online ba za su ƙididdigo ba. A fito a je a wannan rijista ta wannan jam'iyya ta mu ta ADC. Ina so ne amfani da wannan dama har yau. Rijista ta zaɓe ita ce mafi muhimmanci ma akan rijistar jam'iyya. Ita ce makami wacce al'umman Najeriya za su fita fagen daga su je su kwato kansu yanci, su nema kansu mafita dangane da irin wannan yanayi da aka jefa su na halin kakanikayi da ganga. 'Yan karamar hukumar mu ta Kumbotso, su ma kada a bar ku a baya. Muna so a wannan karo cikin ikon Allah ya zama na karamar hukumar Botso ita za ta yi fice wajen yawan
Dakta Askiya Muhammad Kabara kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya ɗan ƙasa na gari. Tsarin da matashi Zarkan Laini Sana Adamiya da Kwari ke cewa da sannu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. La'akari da nagarta irin ta jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yanke hukuncin cewa zai shiga ADC domin maslahar talakawan al'umma na ƙasa wanda ba su da kowa. Lokacin da yake da dama ya kai su waje suka yi karatu, wanda yake dangar kara yanzu ana nan ya zama likita, wani dan dangar kara ya zama shine pilot. Duk gasu nan abubuwa na arziki wanda shi ƴaƴan masu kuɗi wanda ba mu taɓa ji ba, koda da shugaban ƙasa a ce yau an waye gari yau shugaban ƙasa ya ɗauki mutum sama da nawa ya kai su waje sun je sun karatu, kuma ƴaƴan talakawa wannan lalle an san ƴaƴan talakawa ne. Wallahi wani ma tun da yake bai taɓa taka kafa jirgi ba, amma yanzu ya zama wani. Wannan tsarin muna kan shi. Karamar hukumar Kura da Garin Malam da Madobi, to wallahi tallahi mu mun ce lalle lalle Yusuf Umar Datti shine amsa, saboda Yusuf Umar Datti in kace da yi izo zai zo, in kace da hi yayi zai yi. Muna.
Alfahari da wannan abubuwan da kowanne gari akwai inda zaka je ka nuna aikin Yusuf Umar Datti yayi, mun gani ya gaji ubansa, shi dan mulki ne, ya gaji mulki. Mu ne mishi fatan in Allah ya yarda kujerar nan zai ta tayi, zai ta tayi har lokacin da iga yana da ra'ayin ci gaba da wata kujera, sannan ya sauka daga wannan. Wannan tsarin muna nan akai daga canar har maraga, muna nan a cikin ADC, mun shigo gwamnati, muna cikin gwamnati, amma ba a komai daga lokal gamman din har mazabar har jihar gaba ɗaya komai ya tsaya cak, babu wani abu da zaka zo ka nuna ka ce ga nan. Muna da kwari an mana alƙawarin titi, muna kallo, muna da dan majalisa, muna da ciyama, muna da kowa, amma ya da kwari an mai da mu baya. Mu yan ya da kwari dole sai mun fito mun nuna kishin mu da kin yi mana titi.
Sai dai kuma zirkan laini Sani Adamiya da Kwari na faɗin hakan ne lokacin da Ibrahim Ara Getso ke martani kan sabuwar tafiyar tare da faɗin har gobe suna tare da jam'iyyar APC.
Na ji sun ɗauko Nasir Gawuna ko Labour Party ko menene ko ba ka ɗauko ba, Abba Kabir ya fi ƙarfin ka. Abba Kabir ya cire jegula, mun ji daɗi, burin ya cika.
Yaushe ya cire jahula?
Duk alaƙa da ka same shi a gidan gwamnati. Abba Kabir na ina ƙonarsa, na gaya maka ina yin barau ko za a kore ka jam'iyya, ina na APC ba gudu ba ta baya. Jam'iyya Labour Party ta mutu, na gaya maka, ko a cikin joto takara wallahi da Allah a duwa duba ba shi ya kada kai in Allah ya bari ma gaya maka amsa suna ka san baban gandu ɗan majalisa kabar garo baran kuma zaɓe shi a bara.
Dan jam'iyyar ka ne fa.
Eh, baran kuma zaɓe shi, na gaya maka baran kuma zaɓe shi ba. Ko ta ce bani na yan gana Allah kiyaye wannan titan.
Ba an kyautata ma ba, aka ce wai ana yi da kai ya ba yi da kai.
Ya wuce 150 ce, ya wuce 200 baya gaba na gaya maka. Ka san ciyaman in kabo na jume mai tutan alheri ne, ka tan babura, ka tan motoci, Allah ya ma albarka, Allah saka alheri. Na jume kabo na bai da kuka, ka taimaka a bani babur a ta hannu a bani babur. Abokan su sun tabbaci darajar mai dan Allah sallallahu alaihi wasallam a taimaka a bani babur.
Wai babur ɗin nan ara har yanzu bai zo bane?
Na yanzu ba a taimaka an bani babur. Na juma kabo na bashi da kuka darajar mai dan Allah sallallahu alaihi wasallam a taimaka a bani babur dan darajar mai dan Allah. Ciyaman mai kirki ne na gaya maka. Ka san ta Madobi an biya maka kujerar maka, amma na ji daɗi ya dawo gurin Musa iya su Kwankwaso. Ta Madobi kuma na gaya maka san era gidan ta Abba ya koma kujerarsa, wallahi na ta kama mu ela. Ina goja ma'aji, ina goja Kabir fi'e mai kyauta alkhairi mai tsina kuma ayin dabaru mun aje mata jagula ta ta saba gidan gwamnati.
Ibrahim Ara Getso kenan ɗan jam'iyyar APC. Ko da dai tuni 'yan jam'iyyar ADC irin su Abubakar Mai Addazawa ciki ke cewa ya zama wajibi su yi wa gwamnatin Kano karatun baya.
Wa gwamnati ne 2019 APC mun ci zaɓe sun ƙwace, sannan ka dawo 2023 mutanen nan sun wahalar da mu a shari'a, wasu daga cikin mutanen mu ma 'yan Kwankwasiya sun rasa ransu. Amma yau mai girma gwamna, mutanen nan duk wanda yace baya son ka daddare da rana idan yace ina son ka, to magana ta gaskiya ba masoyinka bane. Domin jagora duk Najeriya ba za ka samu wanda yi maka abin da jagora yi maka ba.
Amma kun bincika kun ga dalilin rabuwar tasu?
Ai mutumin da iyake ka bai kamata a ce wai gurin za kuma maimakon a taimaki wanda suka wahalta wa jam'iyya, mai girma gwamna, a ce wai an ƙyale su, wai ka tafi wata jam'iyya a nan da mai girma gwamna ka buga faul.
Kuna cewa ku 'yan siyasa ba masoyi ko maki na dindindin.
To ai wannan magana da ake cewa ba masoyi ko miki na dindindin, waɗannan ta fito fili, an yi walƙiya mun gansu sun yi mana, babu abin da ba su yi mana ba. In dawo kan wannan ɗan kayan yin siyasar namu na Kumbotso, kana wani haɗa wai hotonka da na Tinubu, billahi azimu alƙiyama siyasar ka ta tsaya a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Wane ne wannan?
Lokaci bai yi ba da zamu kama sunansa. Sannan ina jajanta wannan chairman din namu wanda ka kwanta dama lokacin da ka zo dinnan muna gaya maka taimaki jama'a amma ka ki. Yanzu yau mai gari iwaya ka yi rabo ka hana wasu kamsuloli, yanzu kai layin da ka ɗauka daidai ne. To billahi azimu kai da siyasa hayata hayata. Mu yan midiya da izo idan ne mai murƙushen bai taimake mu ba, kowaye a jihar Kano yi mana irin wannan abun, abin da zai faru da shi kenan.
Yanzu hasashe ake fa zai shigo jam'iyyar ku ta ADC, ba za ku karɓe shi ba kenan?
Ko ka shigo ba za mu baka takara ba.
Abubakar Mai Addazawa ciki kenan ɗan jam'iyyar ADC. Irin wannan ce dai ta garzayo da kakakin ƙungiyar 'yan dangwale ta jihar Kano, wato matashi Habibu In Time, da ke cewa sun shirya tsabkan batun babban zaɓen 2027.
Saboda haka shugaban kasa idan ka ɗauke shi ya zo sai tila mutane bashi yake a ƙasar nan, duk wata uku sai ya je ya ciyo bashi, ya tila bashi na dala kusan tiriliyan 120 a shekara 3 ma bai ba. Saboda haka wa na talakawa za su zaɓe shi?
Kana bibiya adadin nan kuwa?
Adadin nan haka yake, ya kamata mutanen Najeriya su lura. Mu ƙungiyar 'yan dangwale mun shirya tsaf domin tunkarar wannan zaɓe. Barau ne zai ciyo mai jihar Kano ko kuma Ganduje ko kuma wannan shi Abban ne zai ciyo mai jihar Kano. Ba wanda iya cin akwatinsa a ballantana su ciyo mai jihar Kano.
Kana magana 'yan dangwale, wasu 'yan dangwalen kake wakilta?
'Yan dangwale masu dangwale ƙuri'a, mu Gilasrut mu ne shugabannin 'yan dangwale na jihar Kano. Saboda haka mun shirya tsaf domin tunkarar wannan zaɓe. Suna jira dama su ji Madugu ina ya tsallaka. Saboda haka tunda Madugu ya tsallaka ADC muna tare da shi 100%. Hajiya Naja'atu Bala Muhammad ita ce jagora.
Mu ita ce muke bi a siyasar Najeriya. So muke ta canja alƙiblar siyasar Najeriya. Saboda haka 'yan dangwale sun shirya tsaf domin tukarar wannan zaɓe, kuma Abba falle ɗaya ce. Kira ga Sharu Usman Baban Lungu da Nura Hassan Ungogo su zo su zama iyaye a wannan ƙungiya.
Ba a sanin mace to sai miya ta ƙare.
Ai shi yasa muka ce mun shirya tsaf, mutum da hannunsa ba zai je zaɓi jam'iyyar APC ba. In APC ta ka talauci a ƙasar nan, muna bibiyar duk abin da yake faruwa a ƙasar nan. Gawuna dai sanata muke so ya fito a Kano Central.
Rufai Sani Hangan shi kenan an ci moriyar ganga.
Rufai Sani Hanga ɗansa muke so ya tsaya takarar rep, saboda haka Rufai Sani Hanga zai koma gefe.
Habibu in Time kenan, kakakin ƙungiyar 'yan dangwale a jihar Kano. Da alama dai ahalin Kwankwasiyar sun ɗauki wancan tsari hannu biyu. Duba da yadda hatta a wannan rana an jo yadda wasu dakarun tsarin suka kaddamar da ƙungiyar ADC Media Forum domin ci gaba da tallata jam'iyyar ƙarƙashin Ibrahim Hamas Flyover. Har ma yayin wancan taro ne sabon sakataren ƙungiyar Abdullahi Tijjani Dawakin Kudu ya wasu jawabai.
Al'ummar jihar Kano, muna godiya ga Allah bisa baiwa da ni'ima da Allah imana ya rabota mu da shugaba na ADC Media Forum na jihar Kano baki ɗaya. Yau Allah ya bamu dama mun zauna mun tabbatar da shugabancin yawun al'ummar jihar Kano 'yan social media, wadda Honorable Alhaji Ibrahim Hamas Flyover ya rabota da shugaban wannan ƙungiya na jihar Kano. Lawan Baka nake ciro ma ya rabauta da mataimakin shugaban wannan ƙungiya na jihar Kano a matakin mataimaki na farko. Sannan ni Honorable Abdullahi Tijjani Dawakin Kudu na rabauta da matsayin sakatare na jiha na wannan ƙungiya na ADC Media Forum na jihar Kano baki ɗaya Kwankwasiya. Sannan da sauran shugabanci wanda su biyo baya insha Allah. Muna gaya mai girma gwamnan jihar Kano, lokaci yayi da za mu fito da aikace-aikace wanda aka jefa mutanen Kano a cikin hukuma da masifa. Mai girma gwamna, idan ka ɗauko yanayin ruwan famfo a jihar Kano, zaka ga mutanen Kano na tausaya musu. Shekaran da na kai ƙarfe 12 dare a ƙaramar hukumar Katagwale, na ga nan mata suke fitowa tsakar dare ke ɗiban ruwa. Mai girma gwamna, ya kamata wannan gwamnati ka ta tsoron Allah. Mai girma gwamna, ka duba abin da zargi ƙarfi nawa ake yanka kuɗin alumin a jihar Kano, ya kai a bai kowa ruwan gora wanda zai wanka ya alwala ya sha in ya ci abinci.
Abdullahi Tijjani Dawakin Kudu kenan, sakataren ƙungiyar ADC Media Forum. A yammacin wannan Juma'a ne dai wasu labarai suka karaɗe kafafen sada zumunta da ke nuni da cewa tsohon gwamnan Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, ya fice daga jam'iyyar PDP. Lamarin da ahalin siyasar sanatan ke karyata wancan labari tare da faɗin ba shi da tushe balle makama, kamar yadda hakan ke fita ta bakin Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo.
Kar koya manta, wannan lokaci ne na sauye-sauyen jam'iyyu, amma ina tabbatar maka malam in zai faɗi ya canja jam'iyya, za ka ji a bakinsa ko bakin mai magana da ya'o'insa ne Sule ya Usule. Kuma kar ka manta cewar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya haɗa taron kalankuwa, mai girma gwamnan Ibadan na PDP ne ya zo don ya sha'awar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa jam'iyyar PDP, ya ƙi ya bijire. Duksan na jam'iyyar NDC ne, da shi aka yi taron kalankuwa, ya zo ya zaurcin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, bai faɗa ba, ya faɗa ADC rikita rikita, wadda ina tabbatar ma ya bar kotu ya faɗa kotu. Saboda haka wannan labarurrukan na kanzan kurege ne. Ina tabbatar maka malam, muna nan a jam'iyyar mu ta PDP. Baka ji a bakin ya Usula ba, baka ji a bakin Malam Ibrahim Shekarau ba. A'a, duk social media. To yanzu ƙuri'a 15,000 he ta yi daraja da mutunci da martaba a idanun duniya. Kai har labari ma na ga an sa ran Talata cewar gwamnoni wajen guda biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko sun ba haka za su zo zawarcin Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Wannan muna da fatan alheri, Ubangiji Allah ya kawo su, amma muna nan a jam'iyyar mu ta PDP.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, jigo a jam'iyyar PDP Kano. Za mu jingine wannan batu haka, alabashi nan gaba kaɗan za mu sake waiwayensa. Amma yanzu bari mu duba masu tallata gwanaye ko ma dai hasashen wanda za a sanya a gaba. Inda Bello Naira Sharaɗa ke cewa yana da hange a ƙaramar hukumar Gwale.
Ƙungiyarmu wadda muka ce mutum na gari muke son duk inda za a yi wakilci ya zo ya wakilci al'umma. Yau mun shiga ƙaramar hukumar Gwale, mun ga wani haziƙin mutum managarci, Abdullahi T Gwale, wanda muka yi zagayen kuturin Kano a ƙaramar hukumar Gwale, muka ga al'umma suna cewa bawan Allah nan ya kamata mu tursasa shi ya fito ya yi takarar majalisar tarayya a wannan ƙaramar hukuma ta Gwale. Ƙaramar hukumar Gwale ƙaramar hukuma ce mai faɗi, ƙaramar hukumar Gwale ƙaramar hukuma ce wacce ta tara manyan 'yan siyasa, har da mai girma zababben gwamnan jihar Kano a cikinta, da tsohon shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Prince Abdullahi Abbas dan Sarki Jikan Sarki, da tsohon mataimakin gwamna Professor Hafiz Abubakar Dan Allah duk suna cikin wannan karamar hukuma ta Gwale. To bawan Allah nan, muna kira ka fito kai takara a majalisar tarayya karamar hukumar Gwale. Bisa yaƙini da muke yi, zaka tsinto kitse daga cikin mai. Kuma bawan Allah nan, mun je makarantu, mun je masallatai, mun je unguwanni, mun ga irin ayyuka da kake na ci gaba a wannan karamar hukuma ta Gwale. Kuma muna gaya al'umma cewa wannan bawan Allah, mu haɗu da ku da mu, mu tallata shi, mu fito da nagartan ayyukansa. Kuma mu wajibi ne a karan kansa ya fito ya amsa wannan kira da al'ummar karamar hukumar Gwale suke masa. Mu a matsayin mu na wakilan al'umma, a matsayin mu na shugabannin al'umma, a matsayin mu na waɗanda muka yadda cewa duk wani mutumin kirki wanda yake da niyyar kawo ci gaba a kowace karamar hukuma ce, za mu zo mu faɗe shi. Wannan bawan Allah, Honorable Abdullahi T Gwale, mun shiga karamar hukumar Gwale, mun ga yanda al'umma suke cewa ya kamata mu gaya al'umma cewa ya fito ya wannan takara.
Ba wai iya Bello Naira Sharaɗa ba, hatta a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam. An jiyo matashi Sagiri Kiyashi na kira ga tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Madobi, wato Honorable Muntari Dahiru Gora, kan batun fitowa takarar majalisar tarayya.
Domin ya ceto mu daga cikin wannan kujera da ake walawala da mu shekara da shekaru, wanda har yanzu mu 'yan karamar hukumar Kura, Madobi, Garin Malam ba mu ci moriyar cikakkiyar wannan kujera ba.
Anya a ce ba a ci moriya ba, duba da kanku wani lokacin ake joga kuna cewa son barka.
Mu da karamar hukumar Kura, Madobi, Garin Malam, duk wanda kaga ya zo ya ce ina son barka akan kujerun da ya faru na baya, ya zo ne dan ajihunsa. Ci gaba muke nema. Honorable Muktar Dahiru Gora ya cancanta, duba da gwagwarmayar da yayi. Ko babu komai, mu al'ummar ƙananan hukumomin nan guda uku, Kura ta yi so biyar, Garin Malam ta yi so biyu, Madobi ba mu taɓa yi ba. Ko biki ne ya kamata wannan karan arama mana. Anan muke kira ga al'umma.
Amma dama rama biki shine a siyasance, ko kuma watakila wanda zai iya.
Ai wanda zai iya. Mu a karamar hukumar mu ai muna da 'yan siyasar da mun riƙe matsayi kala kala a karamar hukumar mu, tare ba da ana ambaci sunansu ba.
Shi wanda kuke nema wannan takara misali, wani ci gaba ya kawo?
Yanzu shine mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin. Ya ɗauko katafaren asibiti na kwanciya a garin Gora, ga sololi an kawo an raba ƙananan hukumomin nan guda uku. A yanzu magana ke gaya maka, akwai jami'an nan da take ta Dutsen Ma, an ɗauko ta an kawo ta a nan ƙaramar hukumar Madobi. Honorable Muktar Dahiru Gora su kola hib mutum 130 ya biya wa a ajihunsa. Ko babu komai, wannan bawan Allah ya isa. Bari in baka misali, lokacin yana mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Madobi, a forum ɗinsa na mataimaka shine fa sakatare na Najeriya gaba ɗaya. Yanzu kuma shine sakatare na mataimaka na musamman na sanatoci, tun daga mazaɓa ya je local gamma, ya je tarayya. Anan muke kira ga al'umman ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam da su taimaka wannan karan su ban mana domin mu ma mu ɗana.
Sagiri Kiyashi kenan, ɗan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Madobi. Kuma gaba ce da dakarun midiya na jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin Honorable Abdullahi ɗan ɗafan shekara suka kai wa shugaban ƙaramar hukumar Honorable Ali Musa Haduwoka ziyara, har ma Mustapha Jeje Shekaye wasu jawabai.
Duk mai son ci gaban al'umma dole zai gode wa Allah kuma zai maka fatan nasara. Kuma akwai wasu halayenka a baya wanda suna ɗaya daga cikin halayenka wayanda suka kawo ka wannan nasara da kake ciki a yanzu, musamman halaye na mutuntaka, halaye na mutunta al'umma, halaye na girmama abokan mu'amala, halaye na mu'amala da kowa cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. A matsayinka na matashi wanda mun daɗe da sanin cewa akwai 'yan siyasa wanda idan suka samu dama wanda za su ji kan al'umma, kana ɗaya daga cikin zakwakurin mayaƙin ɗan siyasa wanda muke da garanti idan ya yi nasara al'umma za su yi nasara. Da yawun al'ummar mu 'yan rediyo, da yawun al'ummar mu na ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman mazaɓan mu ta Ɗan Maliki, muna yi maka fatan nasara. Ya kamata duk ɗan adam idan ya samu kansa a irin wannan matsayi ya gode wa Allah kuma ya yi ƙoƙari ya yi abin da idan ya tafi al'umma za su tuna shi su yi masa fatan nasara. Wani lokacin da ka zo kai kansila, kana ɗaya daga cikin wanda tarihin ka ba zai taɓa zama mara kyau ba. Lokacin da ka zo kai kansila, ka zo ka taimaka wa al'umma, musamman 'yan siyasa, wani ma bai sani ba za ka kira shi a waya ka ce kaza kaza. Wani abubuwan da kai sun baka tasiri, Allah ya baka wannan matsayi.
Mustapha Jeje Sheka kenan, ɗan jam'iyyar APC. Hatta batun buƙatar kujerar mataimakin gwamna ma da ya akwai dattijo Alhaji Mato Ɓangare da ke cewa babu wanda ya dace da waccar kujera face Honorable Murtala Sule Garo.
Mataimakin gwamnan nan, in dai ba Murtala Sule Galadima Garo aka biya mataimakin gwamnan nan ba, to APC tun daga sama ta faɗi har ƙasa, har ma ramin a kabarin ma sai an daɗa kai ta kabari.
Ina dalilin, baba?
Saboda shi ne yake riƙe da jama'a, kuma shi ne san girman mutane, kuma shi ne yake riƙe da APC a jihar Kano. Saboda haka shi yasa wannan dan taliki, in dai har ba shi aka biya wannan mataimakin gwamnan ba, to Abba ya tabbatar cewar shi da kujera sai dai ta aski.
Amma baba yana faɗin haka Ne fa a gabar da ake ganin kamar magoya bayan da suke zaɓe wala Allah daban, su kuma irin wannan gagga 'yan siyasan daban suke.
Ya masu zaɓen ne suka turo ni. Ai kowa san ni mu ina tare da 'yan dangwale, tun mutumin da yake a ƙauye ai ka ku ai mu ne 'yan dangwale. Saboda haka yasa mu shawarar da muke bawa kenan. Kuma shi gwamna yayi ƙoƙari ya jawo Baffa Bichi sake bashi kujera, domin da Baffa Bichi da Murtala Sule Galadima Garo idan ya rasa su to fa ya ba shi ba kujera ta gwamnati, ba shi ba APC. To ai masu zaɓen in ba mu ba, mu ne za mu kuma mu za mu sa a yi. Kuma mu da mun tulumbu mu ba ruwan mu da shi, tunda mun tabbatar ba wani abu yake mana ba. Shi kansa abban dan namu ne, dan Kano ne. Wayannan da muke roƙa din su suke taimaka mana, in ba dan su din ba mu ina ruwan mu da wata APC ma.
To amma dattijo Alhaji Mato ɓangare na faɗin hakan ne a gabar da 'yan Kano ta Kudu ke godon waccar kujera, la'akari da wasu kalamai na SA Balaraba Ozil Bunkure.
Yau Kano ta Kudu tana ta ƙanshin ɗan goma. Yau Kano ta Kudu Allah ya haɗa jagorori na gari masu kishin ta, masu ta ci gaba. Yau tun da nake ban taɓa ganin lokacin da aka samu gwamnatin da take son Kano ta Kudu, take taimakon Kano ta Kudu kamar wannan gwamnatin ta mai girma Injiniya Abubakar Yusuf. Yau filin da mai girma Injiniya Abubakar Yusuf yake yin zama a cikin gidansa, ya haɗa taro, ya haɗa mitin. Yau Kano ta Kudu haka kira duk wani jagora da ke Kano ta Kudu da manya-manyan zigaziganta irin su mai girma Honorable Kabiru Alhassan, jagoran Radamin Kuma Kifiya, jagoran siyasar Kano ta Kudu. Haka na ga Abdulmumin Ƙofa, haka na ga Abdulrahman Kawu Sumaila, haka na ga Abdullahi Sani Rogo, haka na ga Alhassan Ado Doguwa. Muka haɗu jiya, muka yi taro, muka yi sha'ani, muka yi rangaji, muka yi hidimar arziki. Yau Kano ta Kudu duk wani isanta da yanzu ya san ta bambanta, ta fi da kima, ta fi da mutunci. Haka kullum jagoran mu suke so su gani a ce yau Kano ta Kudu. Yau gashi abin da ban taɓa gani ba, in Allah ya sa da kuma zan gani wannan karan. Tun da nake a duniya ban taɓa ganin Kano ta Kudu ta yi wani mataimakin gwamna ba. Tun da nake gwamnan ma sannan ta har ta gama ba da wayo sanda aka ce ta yi gwamna, amma yau gashi da yadda Allah da ido na zan ga mun yi mataimakin gwamna. Wannan mataimakin gwamna, mai girma gwamna, ka daure da duk wani jagora a jihar Kano ya daure ibada gudunmawa kawo shi Kano ta Kudu. Ko kullum bulala 10 ake mataimakin gwamna, mu ma kwanda gudunmawa mu kai mutum ɗaya kullum an ga masa bulala 10, in ya zo ya ba mu labari. Mu mun gode Allah, wato mai girma Honorable Kabiru Alhassan burinsa kenan daman yau a ce Kano ta Kudu ta zama abin da ake lissafinta a Najeriya, ba ma iya zara Kano ba. To koyo Kabiru Alhassan ya wada ya mutu, burinsa ya kai Kano ta Kudu gun da ake so ta je da yardar Allah. Kamar yau Kano ta Kudu ma sai ta tsaye da gwamna insha Allah.
Da kalaman na SA Balaraba Ozil Bunkure za mu leka yankin Kano ta Arewa, inda dattijo Sani Garka ɗan Batta ke ƙara bayyana cewa su kam kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Maliya ba jira sai iba, sarkin kuduri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibirin mai zaka kuduri, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale. Ja'in.
Baba.
Mu 2023 ai an yi zaɓe, ai da Kwankwason muka buga, ya san Barau, Barau ya san shi, muka ɗauke shi muka nana da ƙasa a Santoriya ta Arewa. Haka guguwar Buhari muka nana da ƙasa a Santoriya ta Arewa. Balla Hayatu ya ci zaɓe ya zama sanata, Siraji Harisu ɗan Batta Makoda ya ci zaɓe da babban rinjaye. To mu ba za a muna bare yanzu muna da ciyamomi na mulki guda 13, muna da 'yan majalisun tarayya gaba ɗaya na Santoriya ta Arewa mun cinye, muna da 'yan majalisar jiha gaba ɗaya in banda na Dawakin Tofa, musamman ɗan Batta Makoda. Muna da mai girma Jamilu Abubakar ɗan Batta, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, da muna baki mugunta, audugar rimi fasu kowa samu Jamilu, ga ciyaman ɗinsa na jam'iyya Hamisu Malanta, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale. Sai in koma Makoda, muna da Awalu Karansi, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale. Muna da Ali Haruna Makoda, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale. Muna da Alhaji Haruna Makoda, da muna baki mugunta Haruna, audugar rimi fasu kowa ya samu Haruna. Sannan ga uwa uba wannan rabul Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba. Musan Toriya ta Arewa sai mun ɗauki Kwankwaso mun damfara da ƙasa.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga siyasar Sanata Barau Jibrin, gidan siyasar da ke bayar da wata sanarwa kan batun wani taro da aka shirya gudanarwa na mabiya jam'iyyar APC, musamman da jagoran 'yan midiya na gidan sanatan wato Kwamrada Adamu Abdullahi Karkasara ke cewa ba su da alaƙa da wancan taro ta kowace fuska.
Wannan sanarwa ce ta gaggawa ga dukkanin wasu dakarunmu da muke wannan faɗi tashi a kafafen yada labarai wanda suka aminta da mu, suka yarda da mu. Tun lokacin da mai girma gwamna ya shigo, ubanmu jagoran mai girma sanata ya ce takararsa ya haƙura da ita don mai girma gwamna ya samu nutsuwa in lokaci ya ƙara maimaitawa. Ya kira ni ya ce duk wani abu da muke a harkar rediyo da social media da duk wani abu da muke, mu juya mu yi wa mai girma gwamna duk abin da muke.
Ke danye nasara, to yanzu mu yi wa mai girma gwamna danye nasara, mu kare mutuncinsa, kuma haka muke yi. Ba mu taɓa fasawa ba, mutanen mu ba su taɓa fasawa ba. Wani mutumin da ya taɓa zuwa ya zo yi wata magana mara daɗi. Kullun tallata mai girma gwamna ake, muna kare shi, yayin da wasu suka sha'afa suka shagala wajen nema wasu makoma a cikin tsarin su na wancan ya ce yana nema wani deputy wancan, mu kuma muna nan hankalin mu yana kan me za mu yi wa mai girma gwamna mu kawo masa ci gaba. To da haka muna jan hankali ga dukkanin mutanen mu, wannan tsarin da muka ɗauko ko a baya ma da muke gwamnatin APC, akwai ƙungiyoyi daban-daban, APC Media Forum kaza kaza, ba ruwanmu da kowace irin ƙungiya, mu a tsaye muke, tsarin mu daban, mu muke jan ragama dukkanin wani wanda ya yadda da mu. Ba wani magana wani media kaza media kaza, mu APC muke yi kuma muna kare wannan. Da haka ba wani wanda zai kira mu. Ina kira ga mutanen mu, kada wani ya kira taro ya ce za a zo taro ran Asabar ko ran kaza, wai aje yana kiran mutane ko a information ko a kaza ko a kaza. Kada wanda ya je taron wani, ku tsaya muna jira, tunda mun yi magana da kwamishinan yaɗa labarai tun a baya, na kira shi na gaya masa gashi gashi ga abin da ya kamata. Musunusu Bature ina ta ƙoƙarin samun sa da wasu mutane da ya kamata a ce mun zauna da su dan su san wannan hidiman ma da muke yi da abin da muke yi. Kai tsaye mai girma gwamna muke so ido da ido mu haɗu da shi mu zauna dan ya san mu da gaske muke, wai ba zuwa muka yi mu ci kayansa ba. Da haka muna kira ga kowa, kada wanda ya kira wani taro wani ya je har sai mun ba da umarni na gaba.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, jagoran 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin. Hatta ita ma ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida da ke ƙarƙashin jagorancin Honorable Mustapha Muhammad Tinubu ta shigo da wata sanarwa ga dukkanin mambobin jam'iyyar APC a ta bakin PRO ƙungiyar, wato Jamilu Shehu Bakin Ruwa.
A madadin shugaban wannan ƙungiya ta APC Media Forum Abba Gida Gida Kano State, Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu, muna amfani da wannan dama mu sanar da al'umma cewar akwai wata sanarwa da ta gabata daga bakin Alhaji na Goda na cewar suna kiran taro a ƙarƙashin ofis ɗin mai girma kwamishinan yaɗa labarai. Saboda haka mun taɓa alli da mai girma kwamishinan yaɗa labarai ya ce babu wannan magana, ba a yi ta da shi ba, kuma bai san wani taro ba. Saboda haka muke amfani da wannan dama mu sanar da al'umma masu magana a kafafen yaɗa labarai da masoya mai girma gwamna kaf na jihar Kano da 'yan tsohuwar APC, a madadin shi shugaban wannan ƙungiya tamu, Honorable Mustapha Muhammad Tinubu, muna kira ga al'umma da su yo fitar farin dan gogo ba Asabar da misalin ƙarfe 12 za mu tunkari iyafatu, za mu taro mai girma gwamna cikin yardar Allah. Kamar yadda mai girma Sunusu Bature Dawakin Tofa ya ba da sanarwa a gwamnatance ƙarfe 12 a fito a tare mai girma gwamna. Saboda haka muna mara wannan sanarwa baya a madadin mai girma ciyaman Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu. Wannan shine saƙon da muke isarwa a madadin shi shugaban wannan ƙungiya, Honorable Mustapha Muhammad Tinubu. Saboda haka al'umma su yi watsi da waccan sanarwa da su Alhaji na Goda suka bayar na wani taro da suka kira wanda ba a san da shi ba, shi kansa kwamishinan labarai ya ce bai san da shi.
Jamilu Shehu Bakin Ruwa kenan, PRO ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida ƙarƙashin jagorancin Mustapha Muhammad Tinubu. Kuma gabanin mu yi sallama, muna taya murna ga Honorable Bala Ƙofar Tsakuwa bisa auren ɗansa da za a yi a wannan Asabar da misalin ƙarfe 10 na safe a garin Tsakuwa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.